سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Shine Allah ya ce ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yakhluqun. Kuma babba musibar da ke faruwa kenan, yaro ya zauna a ciki wata 9, ku ga matsi na ciki da bala'i na ciki. Uwar za ta kwanta, za ta zauna, za ta miƙe, za ta yi ruku'u, za ta yi sujada, wata ran ma ta rubuta ciki ba ta sani ba. Amma duk Allah ya tsare yaron ba abin da ya same shi. Sai yanzu an hango yaron ya zo duniya, sai a je a samu wasu kwandaga kwandagan layoyi da wani goran ruwa goran ruwa, wai sai a daura wa yaron, wai maganin baki ne. Yanzu Allah da ya tsare shi a ciki yanzu ba zai iya tsare shi ba. Tun yanzu an fara mai da yaro da dan kwarya kwarya mushriki. Tun yana ƙarami an fara jera masa layu. Wa ya saka, wa ya aike ka? Kana so yaro ka Allah ya tsare shi ya kare shi? Ga addu'ar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake tofa wa jikokinsa suna kanana, Al-Hasan da Hussein. In kuma kana da abin da yafi na Annabi ka kawo mu gani. Me yake tofa musu? U'izukuma bi kalimatillahi tammat min kulli shaytanin wa hammat wa min kulli ainin lammat. Wannan ita ce addu'a da manzon Allah yake musu. Ka karanta sau uku ka tofa mashi. In namiji ne u'izuka bi kalimatillahi tammat, in mace ce u'izuki bi kalimatillahi tammat. In ma baka riƙe ba kawai riƙe a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa, tofa masa da bakin aljani da mugun aljani da wanda bakinsa ba linzami da wanda bakinsa akwai guba da wanda ya ci ɗari ba ɗaya da burgu da yake ci har da gashi da ba abin da suka iya da wannan yaro ya fi ƙarfin su, ba su yi mashi gobe. Allah zai tsare shi. Ba shirka zaka je kai ba, kai abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da kai. In yaron ya fara magana ku koya masa, ya rinka yi uku da safe uku da yamma, Allah zai tsare shi. In kishiya ta saki gaba, rinka karanta wannan addu'ar uku da safe uku da yamma. Ko yar gidan sarkin aljanu ce za ku kara da ita, babu abin da za ta iya dake. An gane karatu? Shine ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama,
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Allah ya ce wala yastati'una lahum nasran. Waɗanda suke kira suke neman taimakon su, Allah ya ce ba su iya taimako a gare su, ba wani taimakon da za su iya musu. Shine wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Ba ma su taimake su ba, su kansu ba su iya taimakon kawunan su, ba su iya. Kai Allah ka raba mu da bautar wani Allah. Shirme ya kare wajen bautar wani Allah. Allah mun gode maka da ka kawo malaman sunna suka wayar da kan 'yan Najeriya. Da malaman sunna ba su zo sun yi da'awa ta sunna a Najeriya, an koya wa mutane tauhidi, an koya wa mutane sunna ba, wallahi da yanzu ba mu san wace irin shirka da kafirci da maguzanci aka nitse ba. Da Allah kare sai inda ake. Ƙasar nan fa saboda lalacewa an kai matsayin da mutum zai samu kuɗi ya kashe, wai sannan ya je samu malamin tsubu wai ba shi maganin rariyar hannu, wai ya samu kuɗi ba sa zama. Ba fa faɗi kuɗin suka yi ba, wani irin sakarci da wannan. Ka samu kuɗin ka ka kashe, ka ɗinka babban riga, ka sai sabin takalma, kai wa amarya ɗinki, ka siyo doya manya-manya da shinkafa da busasshen kifi, aka sha gara a gida. Ko kuma ka zo kana cewa da ka samu kuɗin wai ba su zauna ba. To ban gane ba, ya za a yi su zauna ka kashe? Ku kalli yadda kwakwalwar ɗan adam take lalacewa.
In bai san addini ba. In ga je malamin tsubbe ya ce ba matsala, miƙo hannunka. Kawai ya rubuta maka abusan kam ɗari ya ce to lashe. In ka lashe ya ce 10,000. Rariyar hannu ta rugu ko ta ƙaru tsakaninku da Allah? Wa ba dan sakarci duk wannan bai gane ba. Duk wannan bai gane ba. Maganin rariyar hannu wajen kafintoci ake samuwa, suke yin asusu. Ka je a maka asusu ka rinka sawa, kaga za su tafi ko za su zauna. Bature ya gama magana, ya ce you can eat your cake and have it. Har rashin hankalin Bature ya gano wannan. Ba yadda za a yi ga cincin ɗinka a hannunka, to sai dai ka zaɓi ɗaya. Ko dai ka ci gaba da riƙewa kar ka cinye, ko kuma ka yi me? Ka cinye ya zama babu shi a hannunka. Amma babu yadda za a yi ka cinye kuma har yanzu gashi a hannunka. Bature ya ce ba zai yiwu ba. You can't eat your cake and have it. Ka samu kuɗinka ka kashe kuma ka ce ba su zauna ba. Ya za su zauna bayan ka kashe su? Wallahi maluma a baya kawai kuna zo na sai bakon malami ya zo wai wali ne. Yan fadanci ana ta auliya na Allah, wai bai cin abinci. Bai aka raba kalla ban gane baka cin abinci ba. Kai da annabi wa yafi? Alaramma annabawa na cin abinci ko ba su ci? Wa qalu ma li hadha rasul.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
Yace wa ma arsalna
وما أرسلنا من قبلك من رسول
aminal mursalina.
وما أرسلنا من قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
A wannan ayar Allah ya ce kafirai suna cewa wannan wani irin annabi ne, ya ce shi annabi ne amma kuma yana cin abinci kuma yana zuwa kasuwa. Kenan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cin abinci yana zuwa ina? Kasuwa. Allah ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalina, kamin kai ba mu turo wani annabi ba a tarihin annabawan duniya gaba ɗaya, illa innahum la ya'kuluna da'ama yamshuna fil aswaq. Face dukkan annabawan Allah suna cin abinci suna zuwa kasuwa. Sai kace kai wali ne baka cin abinci. Wa kake so ka yaudara? Sai an buɗe akwatinka kuma a samu kullun garin kwaki da dakakken karago da dan busasshen kilishi. In ka shige ka kulle ƙofa ka dan murkusa, ka dora ruwa ka fito kana muzure baka cin abinci saboda tsabar damfara. Na taba zuwa wani gari wa'azi shekaru da yawa da suka wuce. Na samu irin wannan malamin ya je an kawo masa abinci iri-iri. Ya ce Allah sarki, ai mu auliya ba ma cin abinci, ba ma ci. Ba kwa cin abinci? Ce ƙwarai. Allah gafarta mallam, ya kuke rayuwa? Ya ce a shekara nakan ci rogo sau ɗaya, shi ma wanda wuta bata taɓa ba. Shikenan sai baɗi. Wai ya ci rogo sau ɗaya a shekara sai baɗi. To ya za a yi Allah gafarta malam, ga bayin Allah sun yi hidima. Ya ce to shi yana da karama guda ɗaya. In ya ci abinci to sauran duk wanda ya ci sauran ɗan aljanna ne. To kuma akwai mutanen kirki da yawa a garin, yana so a samu yan aljanna da yawa. Ba zai ci abincin ba, amma dai zai bi kowane kwano ya loma ɗaya. Loma ɗaya tak zai, kwanan tuwon ya fi kwano 40. Aka fara Allahu akbar, ikon Allah, ikon Allah. Kawai ya fara zagayawa. Kowane kwano ya shirga katuwar lema ya murkushe da wani yankan nama. Ana rama ko kai da wani taka ka har yanzu bata samu lasin ba, ka share loma 40 ko ce da yankan nama, zaka koshi ko ba za ka koshi ba? Wa amma kowa ɗauko abincin zai ce Allahu akbar, bai ci ba, loma ɗaya, loma ɗaya, ɗaya, ɗaya tak. Yo ɗaya tak a wannan kwanon kenan. To sauran kwanukan fa? Da haka aka mai da bayin Allah suka koma bautar bayin Allah yan uwansu. Duk wanda ka riƙe ba Allah ba, Bai iya taimakonka a duniya, bai iya taimakonka a lahira. Ka bauta wa Allah shi kadai. An gane karatu? Ba mai iya baka arziki sai wa Allah. Ba mai iya talauta ka sai wa Allah. In kaga kasuwa kana tafiya daidai, Allah ne, ba wani ba ne. In ta samu matsala, ko ma wajen wa? Allah. Kar malami ya dare ka ya ce to ai dama kuɗin ne ba ku tambaya balle a muku bayani. Ai makwabcinka yana biye da kai, biye ake da kai baka sani ba. Ah, to akwai wanda zai bi hanya ba samu ne ya biyo shi ba? In ba da kai mahaukaci. Ƙarshe kai baro. Suna da marasa imani. In kai ka ci takarar gwamna, Allah ne ya baka. Kar wani malami ya ce shi ya maida ka, ƙarya yake maka. Da zai iya ɗansa zai sa. Ka zama ɗan majalisa, Allah. Allah, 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 Allah. Komai ka samu Allah ne. Duk wanda ya ce to ai mu dama duk wanda ya bi mu to zai gani. To wanda bai bi ku ma ya gani. Kuma ba mai iya maka tofi ka mutu, duk ƙarya suke. Karo ne zo yana maka barazana, yana mu da kake gani duk wanda ya gita mana to sai dai ba mu daga wannan ba. Ya daga maka carbi yana ma barazana, ƙarya yake. Wallahi ba gaskiya ba ne. Ba abin da zai yi maka. Allah kada ke cutar da kai. Karo ne zai ce to shikenan da mu zaka ja zaka gani, shikenan ka rikice na shiga bala'i tunda malam ya ce zan gani, to na san masifa da bala'i kan sai.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ya ce ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu abin da zai same ku sai abin da Allah ya rubuta muku. Duk abin da kaga ya same ka kan ka zo duniya, Allah ya rubuta zai same ka. Allah shine majibincin lamarinka. Saboda ka in zaka dogara, ka dogara ga wa? Ka dogara ga Allah. Kar wani ya ce ma zaka gani ka rude, ƙarya yake yi. In ka rude kuma ƙara makaho da kai. Wai makaho za a masa barazana. Aka ce da mu zaka ja to zaka gani. Yace alhamdulillah, ni da ma abin da nake nema kenan. Amma makaho me yake so? Ya gani, to za a masa barazana, zaka gani, ya ce alhamdulillah, an yi zaurin. Sura nan ta ɗauko darasi akan tauhidi, amma kuma lokaci ya tafi. Ba ina nufin lokaci ne kawai ba. In Allah ya yarda, idan muka yi tafsiri gobe, tafsirin da za mu yi na jibi in Allah ya yarda shine tafsirin mu na ƙarshe a wannan shekara. Ranar 26 ga wannan wata na Ramadan. In Allah ya amince a wannan ranar za mu rufe wannan tafsiri. Abin da yake da daɗi shine mun fara da tauhidi, kuma mun doshi ƙarshen surar, kuma a ƙarshen surar nan ma da tauhidi. Yau sura ta dan haska mana kin, sai Allah ya kai mu gobe za a shiga cikin tauhidi. In baka san Allah ba za ka san waye Allah. In baka gane Allah ba za ka gane Allah. In Allah ya yarda ba mai ƙara batar da kai, ba mai ƙara lalata ma aqida ko tauhidi. Zaka gane wane ne Ubangijinka. Duk yadda wani ya zo zai dakuna ka da dogon karatu, kana da itocila da zaka haska. Na ga muku shine bambanci tsakanin karantarwa ƴan izala da kowace karantarwa. Shine mai tauhidi, aqida, ka gane Allah. Da ka gane Allah ba mai sake iya juya ka. Da ka gane Allah zaka zama baka tsoron kowa sai wa Allah, baka neman komai wajen kowa sai wa Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.